Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake wani hannu na organza, wanda wannan hannu ana iya yi wa amare shi. Ita ni amarya ce zan yi ma. To, har na yi nisa kuma sai na ga ya kamata in yi bidiyo, saboda ko ba tambaye ni ba, na san wata rana wani sai ya tambaya. So kamin in ci gaba da wannan, shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan masu son koyon ɗinki sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo, 07063797571. To, wannan hannun organza na hannun organza, na so yadi uku na organza, da shi zan yi wannan hannun. Da na so yadi uku sai na yayyanke shi, na yanke organza ɗin gabaki ɗayansa, yadi uku ɗin na yanke shi a faɗin inci 5, inci 4 da rabi na yanke shi. To na shi inci 4 da rabi kuma haka kenan, sai na dawo da lanƙwasa shi haka, na mai da shi haka, na murta shi haka, shi ɗinke shi gabaki ɗaya. To sai na zo ina yin tattara. Yanzu ga tattara ina yi, zan ci gaba da yin ta haka a ƙasa kamin in fara yin ta akan wannan yadi, wannan ɗan rafa. To na kusan ƙarewa gabaki ɗaya, na yayyanke shi wannan yadi uku da na riga na siyo. Mun koyi yadda za ku yi shi tattara, wata na bin wata kamar haka, kuma sai a tabbata an yi ta da kyau, kar ta wata tafi wata, ko da ke ko ta fi ta ba matsala, sai da kyau da kar ta jujjuye. So bayan an ƙare tattarar baki ɗaya, za a zo a yanka single wrapper, wrapper wadda muke ce ma single wrapper ɗin nan wadda bata da yawa, irin wrapper ta yankan hijab. Yawwa, so kun ga yanzu gabaki ɗaya na riga na ƙara tattara da yadi uku ɗin da na siyo, ba wai da na fara bidiyon ba. Kun gani ko? Wannan duk shi ne yadi uku ɗin da na siyo, na so na hahaɗe shi sai na tattara da shi. Wannan hannun na wedding gown, kuna iya yin shi ga kuma ku ga wedding gown, ku ga wedding gown ba, duk za a iya yin shi ba matsala. Kun ga wannan shi ne yadi uku da na so, ga shi na gabaki ɗaya na mishi tattara. To sai single wrapper da za a yi, za a yi ta ne da chiffon. Ita wannan wrapper ɗin da za a yi da chiffon za a yi ta. To bayan ƙare ta haka, single wrapper ita na riga na yanka ta. To amma na san kowa iya single wrapper, wanda bai iya ta ba, bari muku ɗan guntun bayani da ake yi da single wrapper. Ko gobe idan na ce a yanka single wrapper, to za a daɗa misali a ce wanga yadin atamfa ce ko wani abu za a yi single wrapper da shi, atamfa na da ɗanta haka, kun ga ta gida biyu haka ko, da an ce a yi single wrapper, so single wrapper da an ce a yi ta haka kawai za a yi, atamfa na haka gida biyu haka, haka ɗaya za a yi. Da an yi haka kawai sai a zo a yi ƙasa, a yi mana ƙasa. Misali haka, sai a zo a yanke nan. In aka yanke sai a ɗauko tip line, a ɗauko tip a aza daga nan kan, daga kai na wannan yankan. Gashi daga nan kuma ko 24, sai a zo a yi alama, a zo a yi alama ta yanka. 24 muka auno ko? Ga 24 a nan.
Nan ma tsakiya 24. Wannan sungul wrapper, ko in mun ce wrapper yankan hijab, to haka za a yi. Nan ma 24. Kun gane ko? Nan ma tsakiya a zo a sa 24. Nan ma 24. Kun gane ko? Sai a zo a ja layi kamar haka. Wani ko sai a zo a yanke. To da an yanke wannan sungul wrapper kenan. To sai a zo a cire tsawonta kamar yadda ake so. In kamar misali a ce yan tsawonta misali kila ko inci 10 ko inci 11 ko 12 ko 13, ya danganta da girman hannun wadda za a yi ma. So bari in gwada muku ni da na tawa. Kun gani ga tawa ba sungul wrapper ɗin da na riga na yanka guda biyu, da na yanke ta guda sai ba ta zama biyu. To kun ga tawa da na yanka na sa tsawonta a inci, bari mu gani, na sa tsawonta a inci 12. Da nasa inci 12 sai na ɗan lashe shi kaɗan haka. To yanzu ga baki ɗaya saman wanga yadin guda biyu, wannan guda biyu na hannu biyu ne, na hannu biyu ne. Sun gudu ba da na yanka, ina yanka ta kawai sai na raba ta biyu, na raba ta biyu daidai. Kun gane ko? To yanzu za a zo a fara jera shi wannan tattara da aka yi. Tattara hanya biyu ake yin ta. Idan an ga dama a iya yin ta a saman yadin tun farko, ma'ana ba sai an yi da na yi nan ba, ba sai an yi haka da na yi ba. Kawai a zo da dogon kyalle kawai na wannan tattara din, a zo kawai a fara yin a fara ta a sama. To amma kamar wannan zai yi da duka na yi su, kamar wannan zai ɗan yi wahala gaskiya, duka na yi su asali wanda na fara yi a haka can na yi shi. To amma yanzu kuma sai dai kamar in na yi wannan zai fi sauƙi, zai fi min sauƙi in ƙara tattara ƙasa kawai ya zama da cewa ɗora ta a sama zan yi. To misali yanzu kamar haka zan zo in ɗan gota da wannan abin kaɗan, wannan tattara kaɗan kamar haka misali. Zan ko sai yanzu in ɗora. Ko? To babu tabbacin yadi uku zai ishe ni in yi wannan hannu. Kun gane ko? Kawai da ta yadi uku na so. So idan bai ishe ni ba dole zan koma in sayo. To dama ta haka ne za a gane ne yadi nawa ke isa. Gudun kai mutum ya je ya so ya yi waste ya yi yawa, ko ya yi in yayi yawa ba matsala, amma in yayi kaɗan akwai matsala. A in yayi yawa ba da akwai, in yawa akwai damuwa, amma in yayi kaɗan ba matsala. Kun ga zaka je haɗa abu. Misali yanzu na sayo yadi uku, idan bai ishe ni ba zan iya koma sai in so yadi guda, in kuma in bai ishe ni kuma in ƙaro. Da haka ka in gane yadi nawa zai ishe ni. To kun ga misali an tura ƙarshe an ƙare da wannan, sai a ɗan wani ta guda daidai wadda ta ƙarshe ko kamar haka. Kun ko? To don sai a ɗauko hannu guda, ko da bai kai hannu guda, hannu sai guda mai hannu guda. Tun da biyu muke yi yanzu. Kun gane ko? Sai a zo a yanki. Ko ka tsaya kenan. Sai na biyu, hawa ta biyu ita kuma za a kuma dawowa farko kamar yadda aka yi nan kuma kamar haka. Sai a sashe ya ɗan hau kaɗan ba da yawa ba kamar haka. Wannan yadda ikon da ya ishe ni gaskiya. Yawwa. Kamar yadda kuke ganin hoton wannan hannu a farkon bidiyo, su haka da yake hannu. Kun gani ko? To kun ga yanzu haka, saɓanin a ce ai za mu yi shi ne sama, to zai ɗan ba mu wahala gaskiya. Amma kun ga yanzu an riga an yi ta farko an ƙare, kawai za a zo a ɗora ne, kamar ya fi sauƙi. Su wannan hannun ko ba wedding gown ba ana iya shi, amma dai galibi an yi wedding gown kuma gaskiya ya fi kyawu. Gani step na biyu kenan an ƙare shi, shi ma sai a zo a yanke. Sai mu koma dawowa baya. Mun gani mu koma mu koma ɗora shi. Gani ko? Ina so hannun ya kai har ƙarshe, a kalbi har ƙarshe, saboda gwada muku yadda za ku haɗe hannun da pencil hand ɗin da yake can. Yawwa, don can sama pencil hand ne. So ya za mu ci gaba da yi har sai mun zo nan ƙarshen, har sai mun zo ƙarshen nan. Yawwa, to kun ga yanzu mun ƙare. Yanzu sai a zo a take nan wannan gefen, Ma wannan gefen a zo a take shi. Sai a zuwa ɗaya yanki a ciccire zare. Yawwa, kun ga yanzu tattara hannun mun ƙare ta ko? Kun ganta kamar haka. Kun gani yanzu kawai a je a goge, in aka dama kenan ana so in amma an goge zai dan kwanta ba zai ta da kyau ba. Kun ga yanzu in mun dawo da hannun kamar haka, kun ga yadda hannun ya zo ko? Kun ga yadda hannun yake. To yanzu kafin mu ɗora hannun sai mu ɗauko pencil hand. Ga pencil hand inda na yi nan guda biyu, ga guda. In muka aza dama da already mun san hannun da ɗan tsawo ko hannun ya wuce hagu, ya kusan wuce wuyan hannu. To in muka auna muga hannun kamar nawa duka, kun ga duka hannun har ya kai wajen 26, kuma a ƙa'ida mun san cewa mafi yawan hannun mata 22 ne ko 23. To ba damuwa, shi wannan dama mun san cewa hannun zai ɗan tsawo ba matsala, tun shi wannan na wedding gown ne. To amma dai a ɗan dawo da shi ki dawo kamar daidai, dawo kamar daidai awon yadda ake buƙata.
Ji alƙawarin banza malam.
Shi dawo kamar yadda ake buƙata. Misali ina son wannan hannun shi dawo mini kamar aƙalla inci, shi dawo mini kamar inci 25, saboda already mun san cewa hannun zai ɗan yi tsawo, zai ɗan fi ainihin hannu tsawo. To dole yanzu wannan zan rage, zan ɗan rage wannan kaɗan. So kun gani yanzu in mun ka aza, kun ga hannun ya ba mu 20 23 dai aƙalla dai ya kuɗi shi gabaki ɗaya hannun zai 23 ya zo yadda muke so.
Me a kallo na?
To yanzu zan gwada muku yadda za ku haɗe hannun. Kun ga sai a ɗauko wannan sai mu ɗora shi a sama. Kun ga kamar mun ga ƙasa nan yayi yawa, to sai a dawo da wannan ƙasa, sai da wanga ya dawo sama. Wasu na yi ma wannan idan kila ba a so a ga dace hannunta mai ɗinkin, to ana iya yi ma wannan shi wannan ɗin. To amma ni ba zan yi ba saboda shi mai ita ta so a gani. Tunda mafi yawan kayan wedding gown ba a ana ganin dance hannu ba mishi nan, amma wasu na yi. To za a ɗora, ya ka ɗora shi sai a ɗinka. Za a iya ganin cewa yayi yawa.
Kayan ci soya gida kana abin kirki da ƴan neman.
Idan aka ga yayi yawa sai a yi tattara guda tsakiya. To bayan an yi haka, kun gani ko? To sai a dawo a haɗe hannun yanzu. So daga nan kun ga sai a cire faɗin hannu, a kisa faɗin hannu. Ni faɗin hannu ina son shi aƙalla inci 4.5 ko inci 5, inci 5 yawa da ba ta da jiki sosai. Duka bust ɗinta 16 ne. To zan sa shi dai aƙalla inci 4.5 ko inci, to zai ɗan fi inci 5, zai ɗan fi inci 4, 4.5 is okay. In an zo da sai a gabas, to daga nan sai a kai allura, sai a ɗaga tela, sai a takalo, sai a juya kamar haka. So bayan an yi haka sai a zo na ɗan yanka saboda ya fita da kyau, shape hannun ya fita da kyau. Daga nan kawai sai a zo a buga ta hannu, kun ga ta haka za a juya shi ta haka. Kun ga wannan hannu, in ta sa ni da yake ni na fita jiki sosai, kun ga amma inda ta sa sai da kun ga wannan hannun daga ciki, kun ga yadda wannan hannun yake shi. Wannan shi ne da ake wannan hannun. Kuma wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu son koyon ɗinki ko ƙara ƙwarewa akan ɗinki ko waɗanda ke so su shiga group ɗin na tambaya da amsa, ƙila akwai wani style da kake so ka yanka baka san ya za ka yi ba, kake neman ƙarin bayani ko kuma.
Kila wanda in kai ɗinki inda aka ka tura a duba ga yayi ko bai yi ba, to sai ka nemi a lambar mai cikin wannan bidiyo mu saka cikin group ɗin. Amma fa group ɗin sai an biya kuɗi, gaskiya ba free ba ne, sai an biya kuɗin shiga wannan group ɗin. To sai a nemi mu a lambar wayar mu cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Yanzu yake ne wanga hannun, to shi ma ɗayan hannun haka zan yi shi. Assalamu alaikum.